Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من نيتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama da dubun gaisa, na manya-manyan malamanmu na cikin wannan gida da manya-manyan waliyai da manya-manyan sha'irai da manya-manyan zakirai da 'yan ƙananun almajirai irina, ina miƙa gaisuwa ta gare ku da kuma sauran jama'ar cikin wannan gida masu tarin albarka, wanda yaushe ku kuke ƙarfafa mana gwiwa, kuke ƙara mana azama akan wannan abubuwa da muke yi na taimako, na taimakon al'ummar Annabi. Na'am, masha Allah. 'Yan uwa, za ku ga kwanaki dai kwanaki da yawa, ko kuma in ce kun ga abubuwa da shiru shiru, ba a ba da sirrika sosai yadda ya kamata. To dama 'yan uwa, in ba ku manta ba, mun ce sai dai ku dinga haƙuri sakamakon yanayi na aiki. Eh, sakamakon yanayi na aiki. To dama mun ce idan dai mun samu lokaci, insha Allahu, lokaci bayan lokaci za mu dinga kawo muku abu na insha Allah. Za mu dinga kawo muku sirrika daban-daban lokaci bayan lokaci, insha Allahu. To in Allah ya sa yadda, yau ma dai mun zo muku da wata babbar tsaraba wanda 'yan uwa suka daɗe suna ta ƙorafin cewar a kawo, a kawo shi. To insha Allahu yau mun zo muku da babbar tsaraba. Eh, wannan tsarabar kuwa ba kowacce ba ce, wannan mallaka ce, mallaka mai ƙarfin gaske. Eh, mallaka kuma mai ƙarfin gaske fa. Don ko kokwanto kar kai akan wannan, ta yankan shakku ce. Sakamakon akwai wanda jama'a sun ce sun ɗan yi sun ga ba su sami ijaba a kai ba. To insha Allahu duk wanda ya ci karo da wannan, dan Allah ya yi ƙoƙari ya jaraba. Amma 'yan uwa, a ji tsoron Allah. Eh, a ji tsoron Allah. Sakamakon shi wannan, eh, muna so kuma akan yadda za a abunan a kayi. Sannan 'yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, insha Allahu, eh, ko ma na ce na faɗa, eh, insha Allahu lokaci ba lokaci za mu dinga kawo muku su irinsu irinsu da dama, da wanda ma kuka sani da wanda ma ba ku sani ba, insha Allahu daban-daban. 'Yan uwa wanda suka ji sun tambayi abubuwan da ma suka tambaya ba mu kawo su ba, muna masu ba su haƙuri. Insha Allahu sannu sannu kwana nesa, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga kowa don ganin mun ba shi haƙƙinsa insha Allahu. In Allah ya sa yadda, yanzu dai wannan babban tsarabar insha Allahu zan yi soma bayani a kanta. Sannan 'yan uwa, kamar yadda a baya muke faɗa, idan ka ci karo da wannan, muna so ka yi, idan yau ka fara zuwa, ka danna subscribers, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sababbin sirrika za ku ji mu insha Allahu. Sannan kuma Kamar yadda muka gaya muku, ba da izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ka yi mana sharing zuwa group group, sannan zuwa abubuwan da kake ciki, ko Facebook ko WhatsApp ko dai ga su nan da dama. Idan ba ka da wannan, za ka iya tura 'yan uwanka, ka yi kwafin ka tura musu don ganin al'ummar Annabi an ƙaru sosai sosai. To 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, na ce zan fama bayani a kai insha Allah. To kamar dai yadda kuka ga na rubuta wannan takarda, yadda kuka ganta a rubucen nan, haka ake yi. Eh, haka ake yi. Waje taran nan da kuka ga an buɗa da wajen wannan tsakiyar hatimin nan, a nan ake sa sunayen. Sannan yadda ake aiki da wannan, kamar yadda kuka ga farar takardar nan haka, za ka nemo takarda fara, sannan za ka rubuta wannan aya da kuma wannan hatimi da ka gani. Eh, insha Allahu. Eh, haka ake yin sa. Za ka rubuta shi, kar ka rage, kar ka ƙara, kamar yadda ka gan shi ɗin nan, insha Allahu haka ake yin sa. Eh, haka ake yin sa. Yan uwa, kuma ina mai ƙara jan hankalinmu, dan Allah, in dai ba wai abu ya kama ganga ganga ba, dan Allah kar a yi wannan aikin. Da dama muna so mu kawo muku sirrika da dama wanda duk in ta ɓaci za a samu, za a yi shi. To amma muna tsoro, ka san wai duka ba a tare an zama ɗaya ba, wani zuciya ɗaya zai, wani kuma ba zuciya ɗaya ba ne. To amma shi yasa muke ɗan kafa kafa, saboda a garin wai neman ƙiba kar a samu rama. Eh, shine ma'anar fassarar, shine a garin samun lada kuma kar mu je mu samu alhaki, ko ba haka ba, shine yasa. Amma dai insha Allahu, idan dai ana kiyayewa kuma ana bin dokoki na wannan gidan, insha Allahu za mu dinga kawo sirrikan da ku ba ku yi tsammanin za mu kawo shi ba, insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala. Yauwa 'yan uwa, kamar yadda na gaya muku, idan an rubuta wannan, an samu farar takarda an rubuta kamar yadda aka gani, a waje taran nan za a sa sunan wayanda, in mutum ɗaya ne ma za a sa sunan a dukka waje taran nan. Idan su biyu ne, haka zalika. Idan ma wani ne ya baka, za ka yi haka zalika. Idan ka je, idan ka yi layar, sannan idan ka sa ka yi layar, za a samu bita zaizai na ice, sannan a daka shi. Idan an daka shi, wannan garin sai a barbaɗa a ciki, sai a yi laya. Idan an yi layar, yadda ake yin layar, idan an yi layar, yadda ake zuwa a binne ta, za a samu murhu ko wata tukuba haka, ya kasance dai wajen ana zafin nan yana ratsa layan nan. To wallahi ina mai tabbatar muku, in dai ka yi wannan, duk wanda aka yi wa, wallahi ba shi da sukuni, ba sukuni. Idan wani ne ma ya sa ka, za ka yi da niyyar Allah ka mallaka wa wane wance, ko kuma Allah ka mallaka wa wance wane kaza kaza dai, ka faɗa, ka faɗi niyyar. Eh, wannan haka yake. Eh, shi wannan bita zaizai za a samu na ice. Eh, shi ne za a daka shi ya yi, ya zama gari. Idan ya zama gari, sai a barbaɗa a cikin wannan layar abin ne za a naɗe. Eh, kuma ba wai sai an je wajen buduku ya abu nan ya rufa ta ba. Hakan ta nan in ka yi ta, za a je murhun a je abun nan, insha Allahu. To 'yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba, insha Allahu. In Allah ya sa da wannan magani kamar yankan wuƙa yake cikin yardar Allah. Sannan 'yan uwa, neman izinin wannan, kamar yadda muka faɗa a baya, za mu ƙara tisawa, shine ka yi sharing, sannan ka yi liking, insha Allahu. Sannan kuma ga masu neman ƙarin bayani, za ku iya yi mana comment ko kuma ku taɓo mu ta lambar wayar mu ta WhatsApp, tunda mun ɗora, insha Allahu. To mun gode, mun gode. Allah ya taimaka, Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Masha Allahu, masha Allahu, sai mun ji ku.